Mai sauraro, kana sauraron littafin Jaruma Yazila kashi na 7 tare da Bashir Abdulaziz Bulangu. A lokacin da Nuzaira ta gama baiwa Yazila wannan labari, sai Yazila ta fashe da matsanancin kuka kamar ba za ta daina ba, kuma ta cika da matuƙar mamaki da baƙin ciki da ƙyar da suɗin goshi. Nuzaira ta rarrashe ta ta daina kuka, sannan ta roƙe ta akan ta bar wannan magana a zuciyarta, domin idan ta ce za ta ɗauki wani mataki akan Barzuk da Sarki Darkus ba za ta samu galaba ba. Yazila ta gyaɗa kai cikin matuƙar takaici, sannan ta ce, ya ke ummata, ki yi sani idan na san cewa ni ba ‘'yarki ba ce, ba zan tsaya na yi yaƙi da mutanen birnin Misira ba tsawon shekaru, kuma ina tabbatar miki da cewa lallai sai na samu nasarar cire wannan laya daga wuyana, kuma komai daɗewa sai na ga bayan mijinki da Sarki Daksur, domin sun kasance azzalumai kuma bara gurbi a doron ƙasa. Shin yanzu kina da labarin ‘'yar uwarki Humaira da ‘'yar uwata da ke tare da ita? Ko da jin wannan tambaya sai Nuzaira ta yi ajiyar zuciya, ta ce, ai rabona da su tun sa'ad da na rabu da su a can gidansu daji, amma na taɓa ji a bakin sarkin yaƙin garin nan na da, wato Sadauki Zaihar, cewa Hukaira da Humaira tare da ‘'yarsu sun gudu zuwa birnin Misira, amma ya bi su har ya riske su kafin su shiga birnin, har ya fafata yaƙi da mahaifin naki Hukairu ya samu nasarar kashe shi, amma bai sami damar kashe Humaira da ‘'yar uwarki ba, domin dakarun birnin Misira ne suka yiwo kansa ya gudu. Yayin da Yazila ta ji haka sai zuciyarta ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone, ta ce, yanzu sarkin yaƙi Zaihar ne ya kashe mahaifina? Nuzaira ta ce, tabbas haka ne, babu shakka. Yazila kuwa in dai mahaifiyarta da ‘'yar uwata, Yazila ta ce, in dai mahaifiyata da ‘'yar uwata suna raye, tabbas suna cikin birnin Misira, ni kuwa ta kowane hali sai na shiga birnin Misira, na sadu da su. Dama ina burin na je na sadu da Jaruma Dabira domin ta cire mini wannan laya daga wuyana, kuma ina son mu yi yaƙin ƙarshe da ita domin na samu damar kai ta ƙasa har na cire hular ƙarfen da take sawa a kanta domin na ga fuskarta. Kin ga kenan ina da manyan buƙatu har guda uku a cikin birnin Misira, don haka zama bai kama ni ba, dole ne na yi shiri na tafi birnin Misira. Ko da jin wannan batu sai hankalin Nuzaira ya dugunzuma, ta dubi Yazila a cikin firgici ta ce, ya ke ‘yata, ki sani cewa mutanen birnin Misira sun kasance ma'abota addinin Musulunci, saboda haka zuwanki birnin su abu ne mai haɗarin gaske, da zarar sun ganki za su hallaka ki, tunda kin kasance tsohuwar abokiyar gabar su. Ki tuna cewa kin kashe musu jama'a ba adadi. Abu na biyu, ko da 'yar uwarki da mahaifiyarki suna nan a raye yanzu, ko dai suna kurkuku ko kuma su ma sun zama musulmai, don haka ba za su yi marhaban da ke ba, tunda kun bambanta addini da yanayin rayuwa. Ko ma dai ba bambancin komai, ai ba za su taɓa shaida ki ba, tunda ba su san ki ba, ke ma baki san su ba. Shekara 18 ai ba kwana 18 ba ne. Na tabbata yanzu 'yar uwata Humaira ta tsufa kamar yadda ni ma na tsufa. Ta yaya za ta shaida ki alhalin rabanta da ke tun kina jaririya? Lokacin da Nuzaira ta zo na azancenta sai Yazila ta miƙe tsaye, ta kama kai kawo, sannan ta tsaya cak. Ta dubi Nuzaira ta ce, ya ke ummina, ki sani cewa dan uwa dan uwa ne har abada. Idan ka haɗa jini da mutum sai ka ga wani abu ya zama iri ɗaya da nasa, bare kuma ni da 'yar uwata mun kasance tagwaye, ai dole ne a samu kamani da ita, kamar yadda kika bani labari cewa tamkar an tsaga kara muke. Nuzaira ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, ni dai na umarce ki da kada ki kuskura ki ce za ki wannan tafiya zuwa birnin Misira, kuma ina mai gargaɗin ki da kada ki kuskura ki ce za ki je ki yi wa sarkin yaƙi Zaihar wani abu, domin kina taɓa shi mijina da sarki Daksur za su gane cewa na sanar da ke sirrin rayuwarki, don haka komai zai iya faruwa ne a gare ni. Ya ke Yazila, ki tuna cewa ni ce na shayar da ke haƙiƙa girma kika zama, har kika girma kika zama mutum. Ki tuna ni ce na ci kahinki, na sha fitsarinki, kuma ni ce na sha wahalar rainonki. Idan kika bari su sarki Daksur suka cutar da ni, lallai kin ci amana ta, kuma kin ci amanar zumuncin da ke tsakanina da mahaifiyarki. Ko da gama wannan jawabi sai Nuzaira ta yi shiru, bata ƙara cewa komai ba, sannan ta miƙe tsaye ta fice daga cikin ɗakin, ta bar Jaruma Yazila a zaune cikin tsananin damuwa game da tunani mai zurfi. Haka dai Yazila ta ci gaba da sake-sake a cikin zuciyarta, ta ƙulla wancan ta kwance wancan, har dare ya raba ya zamana cewa ta kasa yin barci, sai dai kawai kai kawo kawai take yi a cikin ɗakin nata tana zarya. Bayan ta yi dogon nazari da tunani akan abin da zai fishe ta, sai ta je ta ɗauko takarda da alƙalami ta rubuta wata wasiƙa ta ajiye a ƙarƙashin matashin kanta, sannan ta cire kayan jikinta ta sanya waɗansu baƙaƙen sulke na yaƙi, ta ɗauki makamanta na yaƙi ta soke a jikinta, sannan ta yi girgiza ta ɓace ɓat, ba ta bayyana ba a ko'ina ba sai a ƙofar gidan sarkin yaƙi Zaihar.
Da bayyanarta sai ta ga masu gadi a tsaitsaye suna kan aikinsu. Kai tsaye jaruma Yazila ta durfafo su. Ko da masu gadin suka hango ta, sai suka cika tsananin mamaki bisa ganinta a cikin wannan lokaci na tsawon dare. Cikin ladabi da biyayya masu gadin suka risana suka gaishe ta. Yazila ta dube su a fusace ta ce, ku buɗe mini ƙofa da salama na shiga domin na ga mai gidanku, idan kuma kuka yi gardama yanzu nan takobina za ta sha jininku. Ko da jin wannan batu sai jikin masu gadin ya kama karkarwa. Cikin firgita suka yi sauri suka buɗe mata ƙofa. Ta kunna kai ciki. Da shigar Yazila a cikin gidan sai ta zare takobin ta ci gaba da kutsa kai tana leƙa cikin ɗakunan gidan domin ta ga inda sarkin yaƙi Zahar yake. Ƙarar zare takobin Yazila daga cikin kubbenta ne ya sa sadauki Zahar ya buɗe idanunsa lokacin da yake kwance tare da matarsa a cikin turakarsa. Dama bai daɗe da kwanciya ba bisa ɓata lokaci da ya yi wajen bincike a halar tsafinsa. A cikin binciken da ya yi ya ga wata gagarumar musiba da ke shirin afko masa, amma sai ya kasa gane irin masifar da kuma lokacin da za ta zo masa. Abin da ya sanya ya kasa bacci kenan, ya kwanta kawai yana tunani cikin fargaba. Ko da Zaihar ya ji ƙarar zare wannan takobi sai wuf ya miƙe daga kan gadonsa, ya yi sauri ya sanya kayan yaƙinsa, sannan ya zare tasa takobin ya fita waje yana neman wanda ya shigo masa gida cikin wannan tsawon dare. Lokacin da jaruma Yazila ta shigo cikin wani ƙaton falo na gidan wanda babu komai a cikinsa face shimfiɗaɗɗen kilishi mai taushi da kujeru na alfarma, sai ta yi kicibis da sarkin yaƙi Zaihar tsaye riƙe da takobi. A wannan lokaci a falon a haskake yake da hasken fitilu. Tazarar da ke tsakanin Zaihar da Yazila bata wuce taku 20 ba. Ko da Zaihar ya ga ashe Yazila ce ta shigo masa gida a cikin wannan dare, sai ya cika da tsananin mamaki kuma ya ji a jikinsa cewa lallai ba lafiya ba. Akwai wani abin da ya faru da dai ba saboda haka sai ya tsaya a inda yake ya dube ta ya ce, ya ke halifa ta, menene ya kawo ki gidana a wannan dare? Yazila ta dubi Zaihar a fusace ta ce, na zo na ɗauki fansar mahaifina da ka kashe ne, ya kai babban azzalumi. Cikin matuƙar mamaki Zaihar ya daka wa Yazila tsawa ya ce, wannan kuma wace irin maganar banza kike yi? Shin ke ba 'yar mai girma Barzuk ba ce? Ya za a yi ki ce na kai mahaifinki alhalin Barzuk na nan raye? Da jan haka sai hawa ya zubo. Yazila ta ce, ka yi tunani zuwa shekaru 18 baya, lokacin da ka bi bayan Hukairu ɗan uwan Barzuk sa'ad da ya gudu tare da iyalinsa zuwa birnin Misira. Dab da ƙofar birnin Misira kuka fafata yaƙi kai da matarsa Humaira tana goye da jaririyarta. To ka sani cewa wannan jaririyar ‘'yar uwata ce, mun kasance tagwaye ni da ita, kuma Hukairu ne ya haife mu, ita kuwa Nazaira abin da ta haifa mutuwa yi. Sai Humaira ta bata ɗaya daga cikin tagwayen da ta haifa, kuma ni ce jaririyar da aka bata. Kaga kenan Hukairu shine mahaifina ba Barzuk ba. Lallai mahaifina ka kashe, ba makawa kuwa sai na ɗauki fansa a kanka kuma a yanzu. Sa'ad da Yazila ta zo na azancenta sai sarkin yaƙi Zahar ya bushe da mahaukaciyar dariya ya ce, ya ke yarinya, ƙaryarki ta sha ƙarya. Ba a zama wani a banza. Kafin na samu wannan matsayi na sarkin yaƙin birnin Kisra sai da na taka muƙamai masu daraja da yawa, kuma sai da na sha baƙar wahala. Duk abin da kike taƙama da shi a yanzu na mallake tun kafin ki zo duniya. Saboda haka yanzu ga fili ga mai doki, idan kina ganin za ki iya ɗaukar fansar mahaifinki ki jarraba ki gani. Ina tabbatar miki da cewa kamar yadda na kashe mahaifinki haka ke ma zan kashe ki. Kafin Zahar ya gama wannan jawabi tuni zuciyar Yazila ta fara tafarfasa. Kawai sai ta ɗaga takwabinta sama ta ruga gare shi, shi ma sai ya ɗaga tasa sama ya rugo gare ta. Suna haɗuwa kowannensu ya kai wa ɗan uwansa mugun sara. Kowannensu ya kare saran takwabinsa da takwabinsa ta ɗitar tsatsin wuta ya fantsama zuwa ƙas. Nan fa suka rugunsume da azababben yaƙi. Ya zamana cewa suna kai wa juna sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Ohoho, idan sabon hannu da tsohon hannu aka haɗa a gumurzu dole a ga tsagwaron jarumta daban al'ajabi. Kash, mai karatu, mu haɗu a kashi na 8 domin ci gaban wannan bayani. Ku saurare mu a kashi na gaba.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.